إنك أنت السميع العليم. الحمد لله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدر لنا بهذا المحضر والتالي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. ذلك شأن da lamarin haka yake, yadda kuka ji na gaya muku ɗin nan, in ji Allah, haka yake. Tun daga alfarmar ɗakin Allah da na gaya muku, da na sanya shi alfarma, da mazaunin cikinsa da baƙo da ya zo, duk su ma alfarma ta shafe su, da cewa duk wanda ya yi nufin taka wannan alfarmar tawa da zalunci a cikinsa, sai na ɗanɗana ma azaba mai tsanani. Da kuma cewa ni na nuna wa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalamu wajen ɗakin, ya gina shi domin masu ɗawafi da masu tsayawa sallah da masu ruku'u da masu sujada, har kuma na hore shi ya kira zuwa hajji. Ga hajji na faranta ta, cewa za a zo masa daga nesa a ƙafa, a kan abun hawa mai maɗaukwarin ciki, don alhazan nan su halarci amfaninsu na duniya da lahira, don su zikirin Allah a kwanaki sanannu, su ne kwanakin Mina da kwanakin hajjin ma da duk gaba ɗaya mun yi magana su, a bisa abin da na azurta su na daga dabbobin jin daɗi, raƙuma, shanu, tumakai, wanda ake yin hadaya da su, da kuma duk na duniya kuma wanda za su yi layya da su. Kuma na ce musu su ci, su ciyar da talaka, kuma su gusar da ƙazantar da take jikinsu bayan sun yi Arfa, sun yi jifa, sun yi hadaya, sun yi ɗawa, su gusar da daudar da take jikinsu, sannan su zo su yi ɗawafi, su cika bakancansu na hadaya ko layyarsu, sannan su zo su yi ɗawafi da wannan ɗaki al'atiki da ɗaɗɗe ko tsohon abu, tsohon ɗaki. To wa'annan abubuwa duk da kuka ji na faɗa ɗin nan, haka abin yake, in ji Allah. Wa man yu'azzim hurumatillah, duk wanda ya kiyaye mun wannan alfarmatawa, wa man yu'azzim hurumat, duk wanda ya kiyaye mun wannan alfarmatawa na daga duk wa'annan abin da na faɗa, ma la yahillu intihaku, wanda bai halatta a keta ta ba, fa huwa ta'zim, to fa huwa to ta'zimuhu, wannan girmama min alfarmatawa da ya khairul lahu inda rabbi, shi ya bi ma a wajen Allah, zai je ya samu a lahira. Duk wanda yake girmama alfarma Allah, shi ya fi mar, zai je ya samu a lahira. In kuwa ya taka wa Allah alfarma, shi da kansa ya san Allah ne mahaliccinsa, Allah ya fi shi ƙarfi da komai, kuma ya fi shi sanin ta inda zai kama shi duk gaba gida. To alfarmomin nan fa ka jiwa fa, shanu ne fa da raƙuma da kaza, amma kuma yanzu an ce na Allah ne, an dangana su da Allah, hadaya za a yi. Sai wannan ɗaki, ɗaki ne bulallika, duwatsu ne, sai dai an ɗaɗɗebo masu alfarma, amma dai duwatsu ne kawai, amma kuma an dangana shi da Allah, an dangana. Sai wannan gari mai alfarma, iyakokin, amma an dangana shi da Allah da kaza kaza. To duk wanda ya keta gashi abin da to sanan za ka san duk abin da aka dangana shi da Allah ko aka dangana shi da ibadu, bare shari'a ta zo da shi ko bayin Allah sai su zo da shi, to wannan abin alfarma ne na Allah, kuma ba wanda zai girmama shi sai wanda yake da tsoron Allah a zuciya. Za mu zo wajen taqawal qulub, taqawal qulub. To keta shi, keta Allah. Dama ai Ayoyin ma kusan abin da ya jawo su, shi wani ya zo ya sace raƙuman mutanen Madina, ya zo ya sace raƙuman mutanen Madina, wa'yansu daga cikin raƙumansu ya gudda su Maka, ya gudda su. Shikenan sai ranar hajjin bankwana, ranar hajjin bankwana kawai mutane suka ga raƙumansu, amma kuma duk an ɗaɗɗauro musu takalma da ganyaye da waye da ake ɗaurowa kala'ida, wal kala'ida, da wannan abu da ake ɗaura wa shanun hadaya, da duk wanda ya gansa a hanya ya san wannan na Allah ne, shanun hadaya ne aka ba su. Suka ce, ya Rasulullahi, ga abubuwan mun gani amma an ɗauro. Sai aya ta sauka, to ka a taɓa, a haƙura, inda yanzu an ɗauro wa Allah. Shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya tashi hajjin alfarma Allah, raƙuma 100 ya sa a gaba da zai hajjin. Sai ya sa hadda raƙumin Abu Jahil, babban Maka gabaki ɗaya, ga abun hawansa nan da ƙawanya azurfa a hancinsa, asirka ina da aka sa ƙawanya da ƙawanya azurfa. Mutan Maka fa da wanda suka ɗan musuluntan wannan lokaci da yanzu mutumin nan wannan raƙumin zai zo ya yanka a garin nan, don Allah aje a yi man magana, don Allah aje aka zo, ya Rasulallah, don Allah, don wannan raƙumin kaka yanka shi a garin nan. Duk raƙuman da kake so adadin su, in raƙumi 100 kake so a maimakon sa. Ce na riga na ba wa Allah, wallahi da ban ba Allah ba sai in ba ku ma kyauta yau. Sallallahu alaihi wasallama, ana riga na ba wa Allah, yanzu alfarma Allah ne duk gaba gida. To nan za mu yi abu ba komai na addini, komai da yake da alfarma, komai da yake da mutum ya dinga wulaƙanta shi, ya dinga zagi, ya dinga cewa kafirci, ya dinga cewa kaza kaza kaza, duk abubuwan alfarma da bari inda ma karatuka duk sun zo da shi. Ma'ana ba shi da imani, ba shi da takawal qulub, ba shi da takawal qulub. Amma mai takawal qulub, duk wani abu na alfarma, yanzu a gidanku ko ɗakin da babanku yake, za ka ga wannan ɗaki yana da alfarma. Wajen ɗakin baban za, ƙofar ɗakin baban za ka zo kai kaza, ko ɗakin wannan butar baba, wannan kaza na baba, wannan kaza, ina kuma aka ce na Allah. Wannan shine girmama kayan bayin Allah, waliyai, kayan bayin Allah, malamai, kayan bayin Allah, tun daga girmama manzo Allah sallallahu, ba wai shirka ba ne. Wai mu dai an mai da mu dabbobi, ka rasa abin da za ka yi shirka da shi sai da buta ko da kaza kaza, dan dai ka nemi girmansa, ka girmama hurumatin lahi. Yanda za a bi wayannan ka'idoji, duk wayannan shanu da wayannan waye da aka ce hurumatin lahi, ai duk shirka ne ko, ai dai duk ba Allah ba ne ba ko, amma kuma hurumatin lahi ne. To duk wanda ya girmama hurumatin lahi fa innaha min taqwa, wato khairul lahu, shi ya fi masa. Idan ka girmama hurumatin lahi, sai hasken wannan girmamawa kai ma ya fito a jikinka, kai ma sai a girmama ka, kai ma sai a girmama ka. Idan ka wulaƙanta hurumatin lahi, kai ma wannan wulaƙancin sai ya fito a jikinka, kai ma sai a wulaƙanta ka. Kaga yanzu musulmi da suka wulaƙanta hurumatin lahi, ba duk musulmi ba, amma galibi majority, babban hurumatin lahi Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, madinansa, makansa, masallatansa, inda ya kaza, kayayyakin yakinsa, ka duk ayyukan da shi kansa ma bai tsira bare wani kayayyakinsa, to bare fa kuma sauran waɗa waliyai magadansa, duk an wulaƙanta faruwa, duk Allah ma ya wulaƙanta mu musulman gaba ki da kafiri guda ɗaya ya samu a gaba ya kora mu duk gaba ɗaya. Kafiri ɗaya shi yake juya ma shugabannin namu na musuluncin ma da kaza da kaza kaza duk gaba ki ɗaya. To mu dawo mu girmama hurmatullahi, girmama Allah ne, girmama Allah ne, shi ya fi mana. To Allah diya gaggaya mana wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maganar ɗawafin waliyar ɗawafu bil baitil atiq, ɗawafin ifada, ana ce ma ɗawafin ziyara, ɗawafin ziyara. Bayan mun kwana a Muzdalifa, ko an zo an shige an ɗan tsaya a ciki dai, to idan gari ya waye, idan gari ya idan mun fi kwana a Mina ba Muzdalifa ba, yawmu tarwiyati, ranar 8 ga Zulhajji, duk gaba ɗaya za a fita daga Maka, alhazai duk za su yi Mina ranar 8 ga hajji.
Ana cewa yawmu tarwiya, ranar cika salka. Da ba famfuna a mai kaza kaza, kowa salkarsa zai cika daga Makka ya tafi, don kwanaki za a je a yawmu tarwiya. To idan aka taho ranar 8 ga Zulhajji kenan, to sai a zo a kwana a Mina. To idan gari ya waye, walaha, ranar walaha ta yi kuma, to kuma sai a tafi Arfa, sai a tu gaba ɗaya alhazai a je a tara Arfa. Hajji ita ce Arfa. To tun daga kamar 10 ɗin nan za a shiga Arfa, to har rana ta faɗi. A nan za a yi sallar azahar da la'asar, a jawo la'asar a kata lokacin azahar kuma a biyu, sannan liman ya huɗuba ya komai, to kuma a yi ta addu'a, a yi ta addu'a, tsayuwa Arfa kenan. Ko a kwance kake ko a zaune kake dai ka yi tsayuwa Arfa. A yi ta addu'a, a yi ta addu'a, a yi ta addu'a har rana ta faɗi, ta ɗan yi duhu. To idan an buga wannan igwa cewa an sallami jama'a, to kuma sai a tunkuɗo, a tunkuɗo daga Arfa ga baki ɗaya, a zo Muzdalifa. To in an zo Muzdalifa, wannan duk ranar 9 muke faɗa, bismillah. A zo Muzdalifa. To in an zo Muzdalifa, wa'yansu masu mazhaba kamar Abu Hanifa dole ne a kwana. Amma mazhaban mu ta Malikiya, in dai ka zo ka ɗan zauna kaɗan ma, ba dole ka kwana ba, ka iya barin Muzdalifa. To kuma a tunkuɗo Muzdalifa a dawo Mina. Annabi da ya kwana sallallahu alaihi wasallam, amma ya haɗa mata, ya haɗa mata da yara ƙanana da komai. Bare Nana Saudatu tana da jiki, manzo Allah sallallahu ya haɗa da ita gaba ɗaya, ce su tafi cikin daren nan, su tafi Mina, su je su jifa, su je su jifa, sannan su tafi Maka, su je su yi ɗawaful ifada, ina nan zuwa. To kuma tun daga nan hukunce hukunce su kaga da kwana dole ne da sai ya ba su sun kwana. To sannan suka zo Muzdalifa suka to a tunkuɗo. To idan gari ya waye, manzo Allah da gari ya waye sallah, bayan an yi sallah asuba ya ƙara ɗan matsowa Quzahu, masjidu Quzah nan da Mina. Ya yi ta zikirinsa har rana ta ɗan fara sha, gari ya yi sha sosai. To sannan manzo Allah ya tunkuɗo Mina sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya jifan saukowa daga Arfa, jifan ranar sallah. To sannan ya soke hadayansa, ya yi aski, sannan ya tafi Makka sallallahu alaihi wasallama, sannan ya je ya ɗawaful ifada. Ɗawaful shine wal yatawafu bil baitil atiq, wannan shine ɗawaful ifada. Wannan yana daga cikin rukunan hajji. Rukunan hajji guda huɗu ne. In ka bar ɗaya a ciki ba hajji, za ka ƙarasa dai amma sai ka dawo baɗi ka abu. Shine niyya, ihrami, niyyar hajjin gaba ɗaya. Ka yi wanka, akwai miƙatai, duk za mu zo da maganganunsu. Ka yi wanka, ka ɗaura haraminka. Mu a mazhaban mu ta Malikiya, niyyar nan ana haɗa ta da talbiya da kuma abu. Da haka mu a mazhaban niyyar nan akwai kuma mandubi, ko dai kai niyyar nan bayan farilla, ko kai niyyar nan bayan nafila. In kai wanka a miƙati, sannan ka yi nafila in ba lokacin farilla, lokacin farilla ne a yi farilla. Muka mazhaban mu to ka shigo mota, sai an shigo mota ma, sai an shigo mota ma ka ji direba ya yi kiki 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 ya tara, sannan ka ce Allah na yi niyyar haji ko na yi niyyar umra ba, sannan labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka la sharika lak. Haka za a yi ta yi. In ka gaji wani ya ka, ko duk in ka ga wayansu alhazan kuma ka yi dan ranar zikiri tara, duk in ka ga wani dutse ka yi, duk in ka kwari ka yi, in ka hau, in ka bacci ka tashi ka ci gaba, duk gaba ki ɗaya, har kuma sai ka shigo Maka duk gaba ki ɗaya. To wannan ɗawafin, to kaga niyya ihrami kenan. Sai ɗawaful ifadati, sai ɗawafin sakkowa daga Arfa. Idan ka je ana akwai ɗawafi da ake in an shiga, ɗawaful qudumi, ɗawafin wanda ya zo yanzu. Wannan ba farilla ba ne, don an bashi ma ba komai, sunna ne dai in ka shiga ka fara kewaye ɗakin Allah duk gaba ki ɗaya. Amma in ta ƙure ma, kamar ranar Arfa ne kuka sauka a Jidda ma duka ba damar yin Maka ma gaba, sai ku yi Arfa ɗin, ba zancen ɗawafin ƙudumi duk gaba ki ɗaya. Duka to ɗawafin ƙudumi kenan wannan. Amma rukuni dai ɗawaful ifadati, wannan ɗawafi nan an sako daga Arfa. Sai Safa da Marwa, shi ma rukuni ne. Sai Safa da Marwa, sai tsayawa a Arfa. Wannan su ne rukunan hajji, su ne wayannan.
Sai akwai wasu abubuwa kuma da su ma sun ɗan wajaba, in baka yi su ba sai ka biya jini, sai ka biya, kaman jifan shedan, kaman kwana a Mina ba a Muzdalifa ba, kaman ka zo ka ɗan tsaya kaɗan ko ka ɗan shige ta Muzdalifa, to shi ma wannan dole ne. Sai aski ko saisaye shi ma haka. To wannan kenan. Sai akwai kuma abin da sunna ne kuma mustahabi ne, sunna ne kuma an Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaman dawafin ban kwana, kaman dawafin ban kwana. To yanzu Allah tabaraka ta yi magana dawafi guda ɗaya, dawaful ifadati. To dama mun ce dawaful qudum ga yanda, sai dawaful ifada da ya abu rukuni ne. Sai dawafin ban kwana sunna ne kuma Musa, amma dai ba rangwame, ba yanda za a Alhaji ya ban Maka bai je ya yi sallama da Ka'aba ba, sai ya yi dawafin ban kwana, ya je ya yi dawafi. Kuma duk ɗan Maka ma da yake garin, ko hajji ko ba, in dai zai yi tafiya da ta kai ƙasaru, tafiya kilomita 80, to sai ya yi dawafi da Ka'aba kai ya fita, sai ya yi ban kwana. Haka wanda yake Madina manzo Allah sallallahu, duk in zai yi tafiya in dai ta kai kilomita ƙasaru, to ya zo ya ban kwana da Annabi, kai ya fita haka. Wannan shine imani, wannan shine hurumatin lahi. Haka aka gaji wa'annan karatu, ba wa'annan ya jujuwa ma da suka lalata karatuka ba duk gaba gida. To dole sai an yi ɗawafin bankwana. Sai dai mai haila, mace mai haila, gashi an gama abubuwa kuma gashi ta za ta, saboda sai da Aisha radiyallahu anha ta ce bayan an gama ana shirin tafiya, Annabi yana shirin zai je ɗawafin bankwana, kawai sai haila ta zo mata, sai ta sa kuka. Annabi ya ce, "Ke lafiya?" Ta ce, "Ai haila ce." Ta ita wannan abu ne da Allah ya rubuta muku mata duk gabaki da ba an kin yi ɗawafin ba a kama hanya tsare mu za ta yi. Ko Aisha sai da ta gaya ma ga wata mace daga cikin matansa ga ce tsare mu take so ta yi, ba komai wannan. A yi duka da haka ake so mace ma da an sako daga Arfa ta yi jifa, ta yi abu, ana so kar ta ce za ta bari sai ta gama zaman Mina sannan ta je ta yi ɗawaful ifada. Maza ta je, saboda ka a zo haila ta abu. To amma kuma akwai ƙwarewa yanzu ta likitoci da waye da za su iya tsayar da ita kaza kaza, ba laifi, wannan ilimi ne, ba komai. To wannan shine ɗawafi duk gabaki ɗaya. Sai Maka alfarma Allah ce, kamar yadda duk Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana. Kuma duk wanda ya girmama alfarman nan amfani ne gare shi. To duk Maka ma, kai duk Saudiya ma muna kallanta da alfarma, ko ma wani gari ne a ciki. Almuttasil bil muttasil muttasil, wanda ya sadu da wanda ya sadu ya sadu shi ma ita samu. Amma Makan tukun alfarma ce ta Allah. To ita ma Makan gabaki ɗaya akwai iya harami ɗin, haramu ɗin, iya alfarma ɗin, wanda ko tsakuwarsa ba a yadda ka ɗauko ka kawo hillu ba, ko tsakuwar hillu ba a yadda ka ɗauko ka kawo cikin haramu ba. To wannan sunansa haramu, al'akifu fihi. To sai badi kuma na wanda ya fita daga harami kuma, shi kuma inda kuma ba za mu shiga nan wajen ba sai mun yi niyya, sai mun sa kaya da waye, miƙati kuma. Miƙati ba a harami yake ba, amma shi ma miƙatin kuma wata iyaka ce da Annabi ya sa ma, ba za ka, kaman boda ce, kar ka zo a ce sai ka zo haramu za ka ɗau, amma ka zo ka shige. A yanzu ma tun daga miƙati za ka ɗauko. To sai kuma a baƙai kuma bangon duniya gabas, bangon duniya kudu, bangon duniya arewa, bangon duniya yamma. To Maka da abin da yake akwai wuri da sunansa haramu ɗin. Wannan waje alfarma ne da shi tun ran da Allah ya halicci ƙasa. Ƙasa dama za mu zo daga nan ta fara. Ka'aba ɗin ita ce cibiyar duniya. Cibiya, kai ma kana da cibiya a jikin gashi. Ka'aba ɗin ita ce cibiyar duniya ga daga nan ƙasa, ruwa ya soma sandarewa. Ruwa ya soma sandarewa, ƙasa ta soma faruwa daga nan inda Ka'aba ɗin nan take. Ita ce cibiyar duniya. To, akwai wurare da suka kewaye ta, alfarma ne da su tun da Allah ya halicci ƙasa har zuwa ranar tashin kiyama. Hadisi ya zo, mala'ika Jibril shi ya nuna wa Annabi Ibrahim wurin wa'annan iyakoki Na harami, ba iyakoki na miƙati ba, iyakoki na harami ɗin nan mala'ika Jibril shi ya nuna Annabi Ibrahim wajen, ya hora Annabi Ibrahim ya kakkafa alamomi a wajen, ya kakkafa duwatsu, ya yi alamomi. Ikon Allah kuma yadda wajen nan kaman wa'yansu daga cikinsu awansu guda, in ba mala'ika ba, ba wahayi na Allah ba a wannan lokaci ba zai ba a ce an yi haka ba. To Annabi Ibrahim haka ya kakkafa alamomi, haka ‘ya'yansa suka dinga gadon wa'annan alamomi har ranar fatuhu Makkata, ranar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya buɗe Maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hori Tamimu bin Asad al-Khuzai, wannan sahabi, ya ce ka tafi ka je duk iyakan nan ta harami, ka je ka gyara ta, a daɗa tabbatar da ita. To Tamimu bin Asad al-Khuzai ɗin nan shi ya zo ya kuma jaddada sabunta wannan wuri. To kuma kalifofi, duk kalifa in ya hau abin da zai yi kenan, shi ma sai ya daɗa sabunta wannan iyaka. Haka kalifofi suka dinga yi, haka kalifofi suka dinga yi, kuma har zuwa wannan gine-gine na Saudiya da suka yi, duk sun ƙara daɗa gyarawa. Yanzu idan muka sa gaba arewa, idan aka kalli arewa, idan aka kalli arewa, haramin Maka waje mai alfarma akwai guda ta Maka ta arewa kilomita 7 ne da ɗigo 5, kilomita 7 da ɗigo daga masallacin Allah. Idan ka kalli arewa, hagunka kenan ba, idan ka kalli arewa har kilomita 7 shine Tan'im, wannan masjidin Sayyida Aisha, masallacin Sayyida Aisha da ake cewa. Wannan shine iyaka ta harami mafi kusa, iyaka ta wanda duk wanda zai yi umara, idan ka gama hajjin ka ko in kana cikin Maka za ka yi umara, sai ka fita Tan'im, ka je za ka ɗauro umara daga nan, za ka ɗauro umara. To Tan'im ɗin nan, iya Tan'im ɗin nan, nan ne iyaka harami ta arewa. To mu zagayo mu yo, za mu zo yamma. To idan ka ƙara matsowa arewa maso yamma, haka ake cewa ko, arewa maso yamma, to kuma Juhfa tana nan. Juhfa tana nan tsakaninta da Tan'im ɗin nan, Juhfa ɗin nan, Juhfa tana nan arewa maso yamma. To ita kuma Juhfa ɗin nan tsakanin, ba Juhfa ba, idan muka Hudaybiya, Juhfa miƙati ne, Hudaybiya, Tan'im arewa, ka taho arewa maso yamma, za ka zo ka tarar da Hudaybiya, ana ce ma Shumaisi yanzu, kilomita 22 tun daga masallacin Allah mai alfarma arewa maso yamma, tun daga masallacin Allah mai alfarma kilomita 22, nan ma harami ne, nan ma harami ne duk baki ɗaya. Nan wajen ko tuna sabo kai sai an rubuta ma. Wa man yurid fihi bi ilhad bi zulmin nuzuqhu min azabin alim. Hadari ne wannan wajen. Dole da an dan haka mala'ika ya jaddada shi Annabi Ibrahim, haka manzo Allah ya jaddada, haka kalifofi suka dinga da dan kowa ya shiga nan yana sani nan wajen ɗin nan. To Hudaybiya kenan da duk abin da idan ka taho arewa, idan ka taho yamma, yamma kuma ta zama maso gabas, yamma ka taho, ka taho, ka taho yamma, yamma maso gabas, za ka tarar da Ubatin Laban, haka ake cewa wajen, ana cewa Ukaishiya yanzu ko abu. Shi kuma daga masallacin Allah zuwa Ubatin Laban ɗin nan kilomita 16, shi kuma yamma maso gabas kilomita 16, shi kuma harami ne nan wajen. Nan ne gidajen Khuza'a ɗin nan, abokan manzo Allah sallallahu alaihi da aka yi ta wannan rigima, daga masallaci zuwa kilomita 16. Sai ka taho, ka taho kuma ka zo kudu Maso gabas kaɗan, kudu maso gabas kaɗan, to kuma Arfa ne nan wajen. Kudu maso gabas ɗin Arfa ne nan wajen. Daga masallacin Allah Tabaraka wa Ta'ala zuwa Arfa ɗin nan, ba inda ake tsayawa Arfa ba, zuwa Arfa ɗin, filin Arfa ɗin akwai iya wajen kilomita 22, to nan ma duk haramu ne. Amma inda muke tsayawa Arfa ya kasu biyu, wani yana cikin haramu, wani yana cikin hillu, yana cikin waje. Saboda ƙasaita Arfa, saboda ƙasaita Arfa hatta kai Alhaji ya iya fitowa daga haramu ya zo ya tsaya a cikin ta ba komai. Nan Arfa ce, ma'arifa ce, ina haramu ina hillu, ina haramu ina hillu a wajen Arfa. Duk ɗaya ne, za inda kai ma aina ma tuwallu. Arfa ce kaɗai ta isa wannan matsayi. A bayan da za a fitar da wannan abubuwa sai Arfa. Arfa akwai wani abu na haramu a cikinta, akwai wani abu na hilla a cikinta. Ko wannan masallacin Arfa ɗin hilla ba a cikin Arfa. A kuma dole ba komai duk gaba gida. To wannan ke yanzu Arfa ma tun daga Maka zuwa kilomita 22 shi ma duk haramu ne. Sai ka tafi gabas maso arewa, akwai Wadin Nakala. Wadin Nakala ɗin nan, shi kuma Wadin Nakala ɗin nan shi ma kilomita 13 ne tsakaninsa da Maka zuwa Wadin Nakala, hanyar Ɗa'ifa da kaza, Wadin Nakala ɗin nan. To shi ma ɗin nan haramu ne duk gaba ɗaya. Sai ita kanta kudin dama kamar da ita muka fara ko Jirana kilomita 22. To waɗannan wurare ɗin nan su ne hillu, su ne haramu, su ne waje mafi alfarma akan ƙasan Allah. Duk in an ce masallacin, duk waɗannan wuraren sun shiga, duk waɗannan wurare sun shiga. Dukkansu dai mafi nisan su dai kilomita 22, amma akwai kilomita ma 7 da wani abu, akwai kilomita 13, akwai kilomita 7 Tan'im, kilomita 13 Wadin Nakala, kilomita 16 Zatin Laban, sai kilomita 22 Arfa, Ji'irana, sai Hudaybiya. Waɗannan su ne alfarma. To sai kuma inda ba ma shiga sai da harami, inda kuma ake ɗaukan haji. Yanzu waɗannan suna alfarma, ko ɗan garin ne kai, ko da harami ko ba alharami, yanzu waɗannan wurin da za ka dama ga ƙofa duk an yi alama, ga boda na yi, da za ka shiga na wannan ƙasan, to nan ne inda ba dama kafiri ya shiga. Ba dama ya yi haƙuri ya tafi garuruwan ga garuruwa nan, amma ba nan ba ya iya shiga ko ina duk gaba ki da. Amma nan wala ya ƙarfi masjidal harama ba da amin haza. To nan wajen ne wannan ya abu ɗin nan. To sai kuma inda muke ɗaukan haji, miƙati. Dan kan abin ya sai ya riƙe, ah, to kuma wanne ne alfarma, wanne ne kuma inda ake ɗaukan haji? Inda ake ɗaukan haji daban, ba nan hilli ne wuraren da inda ake ɗaukan haji ɗin nan. Sai arewa dai, arewa, mu fara daga arewa maso kudu. Arewa maso kudu ɗin nan, tun daga Tan'im ɗin nan, idan ka tafi, ka tafi, ka tafi, ka tafi, ka ci kilomita 410, to ka zo miƙatin Annabi, ka zo Madina. Saboda Madina Annabi tana arewa maso kudu, maso yamma. Arewa, tana arewa maso yamma, Madina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayin daga Tan'im ɗin nan ka tafi, ka tafi kilomita tsakanin inda ake ɗaukar miƙati na Madina manzo Allah sallallahu alaihi tsakaninsa da Makka, masallacin Allah mai alfarma, kilomita 410. Daga nan kuma inda ake ɗaukar miƙatin Zulhulaifa ɗin nan zuwa masallacin manzo Allah sa kilomita 10 zuwa masallacin manzo Allah sallallahu. To idan kai yo yamma kuma, idan kai yo yamma Idan ka yo yamma, to ga kuma Juhfa na. Juhfa ita ce miƙatin mutanen Afirka gaba ɗaya. Wannan Zulhulaifa ta Madina manzo Allah ne, da duk wanda ya ta ko ina an ka zo Madinan nan, to kai ma ya ka ɗauka a wannan. To idan ka zo Juhfa, ita kuma miƙatin mutanen Afirka ne duk gaba ɗaya, Misira da duk munan Sudan da duk mutanen Afirka ne gaba ɗaya. Ita kuma tsakaninta da masallacin Allah mai alfarma kilomita 187. Kilomita 100 da, amma yanzu Juhfa ɗin nan ta yi ruwa ya kafce ta, teku ta kafce ta duk yawa nan. Sai dai akwai kuma gari da yake kusa da ita, opposite ɗinta, Rabinga, Kaliliya Aris, inda qahwati Rabigi, tabitu tura'in najma min kulli bazigi, wasul yawmahu fa in tabillaka qubbatun duwaina sama tuzri bi nuril bawazigi. Allahu akbar. To wannan kenan. To sai ka dawo kuma arewa, akwai Yalamlam yana nan arewa, shi kuma miƙatin mutanen Yaman da duk wanda ya taho daga Yaman da duk ƙasashen da suke bayansu daga nan kuma miƙatinsu ne. Shi kuma daga Yalamlam ɗin nan zuwa masallacin Allah mai alfarma kilomita 100, kilomita 100. To kuma sai ka tafi arewa maso gabas. Yawwa, sai su kenan dama. Yalamlam mutanen Yaman, Juhfa mutanen Afirka, ko miƙatin mutanen Madina, Zulhulaifa gashi nan. Sai gabas ɗin kuma gaba ɗaya, in kai gabas akwai Ƙarnul Manazil, shine miƙatin mutanen Iraki, shine miƙatin mutanen Iraki. Ba mutanen Iraki, shine miƙatin mutanen Najd. Najd nan ta ɗau su Riyadh nan, su Ɗa'ifu, su duk mutanen Khalij da suka zo, Ƙarnul Manazil ɗin nan shine miƙatin su. Gabas maso kudu shi muka akwai Zati Irqin, ita kuma miƙatin mutanen Iraki kenan, Zati Irqin, kilomita 90 ne tsakaninsa da masallacin Allah. Ƙarnul Manazil ɗin nan kilomita 80. To ga su ne miƙatai: Zati Irqin, Ƙarnul Manazil, Zulhulaifa, Juhfa, Yalamlam. Wayannan su ne. To wannan su ne wanda ba za mu shiga ba sai da in dai hajji za ka yi ko umara, ba ka shiga ba da niyya da tsawa da harami da wannan abin da muke sa muka gaya masu suna harami, wannan abin da muke yafa zani da mayafi. To sai kuma mai alfarma din. To yanzu akibu fi wanda yake cikin wannan harami din, ba di wannan bako wanda ya zo daga wayannan wuraren, sai kuma na ko daga ina ka to a cikin duniya. To wannan kenan, wannan alfarma Maka ce. Sai ita kanta garin Makan gabaki ɗaya, Makan gabaki ɗaya ya zo a cikin Makan nan da Turawan da su Musulmi Larabawan da kawai sun auna gabaki ɗaya, sun ga lallai nan ne tsakiyar kan ƙasa, ba teku ba, kan ƙasa. Sun a'auna sun komai, kuma cewa daga nan duniya ta faru da kaza kaza, duk dalilai da komai ya faru. To kuma duk sun gwada sun ga daga ƙasa kaza ga yadda za su kalla nan ne da ƙasa kaza, kowanne duk gabaki ɗaya. Yana daga falalan Maka, Allah Tabaraka wa Ta'ala nan ya zaɓa a saman ɗakinsa yadda ya dace da shi, ba wai dai yana cikin alfarma, raɓa shi da yadda alfarma ne. Kuma ya sanya mana Maka nan, nan ne wajen ibadan mu ta aikin hajji. Ba wani gari da zaka je ka ce zaka ibada aikin hajji, ba wani gari da yake da Ka'aba da zaka je zaka ce kai dawafi. Da haka ake so alhaji ko dan umra in ya je Maka ya zama babban ibadarsa dawafi, saboda ba wani ɗaki a garinsu da zai yi dawafinsa. Amma sallah kan ga cina a garuruwan mu, ko wanda masallaci ka shiga sai kai dawafi kan a'a. To tunda ga wani abu da ba shi a garinku, to ka fi kula da wannan abu, bare ma kuma shine mai falala ɗin gaba ɗaya. Kaka don haka za ka ga Ga mutane suna ta tarawih, amma ga wayansu suna ta ɗawafi da sababbi da kuma wayansu da suke ɗawafi na abu. Duk in kai bakwai ka zo Muƙamu Ibrahim kai sallah nafila raka'a biyu. Duk in kai bakwai ka zo kai nafila raka'a biyu. Duk in kai bakwai ka zo kai, ko sau nawa ka ga dama. Nafila ne, ibada ne. To an fi so haka. To makan nan, nan Allah ya sanya mana mansakan wajen ibadanmu. Kuma nan Allah ya wajabta mana mu zo mu kusanta zuwa gare shi, ya zuwa gare ta. Kuma nan Allah ya gaya mana cewa kan mu shiga sai muna masu ladabi, masu ƙanƙan da kai. Kowane irin hular sarauta ne a kanka sai ka cire ta, rawani ne sai ka cire shi, in crown ɗin ne wannan hular sai ka ci, ko me ne aka shigo kanka ba komai. Kakka zo wa Allah da wani abu na girma, ko malanta ne ko kaza kaza, sai ka cire shi. Komai in gwal kake sawa a gidanku, in me kake sa a gidan, to yanzu ka cire, ga farin yanki nan ka sa, ga fari nan ka sa, dan ya zama kowa daidai. Kuna hadaran Allah yanzu, dukkan ku ɗaya ne, da lokaci da komai ya canja a nan. Hadaran Allah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ku ƴaƴan Abdulmanafi, kar ku hana duk wanda ya zo ya ɗawafi da ɗaki na yayi nafila duk lokacin da ya ga dama. Kaga yanzu in ba a Maka ba cikin alfarma ɗin nan, akwai lokacin da nafila bata halatta ba. Bayan asuba nafila bata halatta ba, har zuwa rana ta daga. Bayan la'asar har zuwa rana ta faɗi nafila, amma ban da Maka, ban da ɗakin Allah. Duk da masu maza, duk da Sayyidina Umar yana duka daga, amma dai wannan shine magana. Dan haka in ka je Maka ɗin nan kana cikin ɗaki, sai ka ga kai a wajen kai ga addinai kala kala. Lafiya kalau, addini ne guda ɗaya, karatu ne ya kawo haka. Karatu ne ya kawo haka duk ga baki ɗaya. To Maka ne ko nawa ka gani a ƙasa ba za ka yi tsuntuwa ba, ba ka yi tsuntuwa ba. Sai dai in ɗauka za ka je ka, akwai inda hukuma ake koko wannan masu shara da masu waye, amma ba a tsuntuwarta. In ka tsinta ka tsinta, ba dan kai arziki ka tsinta ba, to ka tsinta wa kanka talauci duk gaba ki ɗaya. Maka ce wannan, ko nawa ka gani tsallake shi, Allah ya azurta ka, ba a tsuntuwarta. Sai dai in dan za ka yi shela ka sana ko ka kawo hukuma ka ce abu. Maka ce kaɗai nufinta ma kankare zunubi ne. Ba wani waje aka za a ce duk wanda yake da iko ya je ya ƙi zuwa, in ya ga dama ya mutu ba Yahude ko in ya ga dama ya mutu ba Nasare, sai Maka. In dai kana da ikon zuwa ka ƙi zuwa, to kuma ta faru. A gaya ma inna Allaha ganiyun anil alamin, a gaya ma Allah ya wadata da kowa da kowa ma bare kai wa ta'ala. Allah ya faranta ɗawafi a cikin ta. Maka ce kawai da zaka zo ga ana gewaye wani abu, kuma shine babban ibada da komai, dare da rana aka za ga ana yi. Ba wani waje a kan ƙasa da ya zama sumbantarsa wajibi ne. Akwai sumbanta ta alfarma da kaza, wurare masu girma, Madinan manzo Allah din, bangon masallacin manzo Allah din, bangon kabarin manzo Allah din, duk gabaki ɗaya. Gafakan Qur'ani, bangon Qur'ani ka iya sumbantarsa, duk waɗannan hannun bayin Allah da kaza, alfarmomi dai, hurmatun lahi duk gabaki ɗaya. Amma dai ya zama wajibi sai Hajar al-Aswad, ga wani dutse nan sunansa Hajar al, sunansa hannun daman Allah yanda ya dace da Allah, yaminur Rahmani, uqabbilu yumnal haqqi jalla jalaluhu li ahzuwa subul al-hashimi Mustafa hazwa. To ina sumbanta yumnan haqqi, hannun daman Ubangiji ya girma ya ɗaukaka. Nan ne duk in ka shafa ranar tashi kiyama Allah zai ce ai dama mun gaisa da kai, hannun daman Allah ne gashi ne ajiye akan ƙasa yanda ya dace da Allah ake mubaya'a da shi. Duk wanda ya shafa Hajar al-Aswad ya yi mubaya'a da Allah, Allah zai ce ai mun gaisa da kai dama kai, ba ne mutum, mun gaisa da kai dama kai. To wannan Hajar al-Aswad kenan. To bare kuma ka sumbance shi, dama hannun manya haka za ga an kama an sumbanta. To ga yumnal haqqi nan jalla jalalu, Hajar al-Aswad. Allah ya rantse da ita a cikin littafinsa mai girma wurare da yawa. Ana ninka ladan ibada in aka yi ibada a masallacin nan.
Masallatai uku ɗin nan, da na Maka da na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da na Baitul Maqdis, su ne wa'anda zaka iya bakance ka ce sai ka je ka yi sallah a cikin sa. Amma duk wani masallaci ba za a ce to shiga wannan kai ka biya bakancen ka. Ita ce alƙiblar duniya duk baki ɗaya, wanda aka haramta ka bata gaba, ka sa gabanta lokacin da zaka shiga banɗaki. In za ka kama ruwa a fili, daji ne ko ina, to in kana da wannan ilimin, to kaka kalli gabas, kaka kalli yamma ko kudu ko arewa. Sai dai kuma in ya zama to inda za ka kalla ɗin titi ne, a yanzu baka turo wa mutane al'aurar ka ba titi ko istighfari, sai ka istighfari. Haka a cikin gidanka ma kyau in za a yi gini, in kai ka gina, to a gaya wa masu gini cewa to fa in ka zauna kan tukunyar kashi nan, kai ya zama gabas kake kallo, bai yi ba, kai ya zama yamma kake kallo, a'a ya zama dai ko kudu kake kallo ko arewa. Haka dai Allah ya ba su, ba wai dama ba. Maka ce ta kai ko mutum mutuwa yayin nan za a sa ya kalla a kabari, gabas zai kalla, ya kalli Ka'aba, nan zai kalla a cikin kabari. To wannan hukunci sun ce to amma Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu, ai mun karanta a fiqh, Abu Ayyub al-Ansari ya ce haka muke, to sai da muka je ko Sham ne yake faɗa, sai muka tarar da banɗakan su cikin na gini, amma wani banɗaki sai ga gabas yake kallo. Yace to haka muka dinga hawa muna istighfari, haka muka dinga hawa muna istighfari. Tun daga nan malamai suka kafa abu banɗakin cikin gida, to ko ya kalli gabas ba komai, amma dai in kai zaka zana kai ya kalli gabas. Wayanda in ka zauna kan tukunyar kashin ko in ka zauna kan masai din inda za ka kalla din, sai dai in larura ka kalli yamma ko ka kalli kudu. Maka ce ta kai wannan girma. Haka kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shugaban mafuskanta gabas duk gabaki ɗaya. Maka ce ta kai harami ɗin nan, kai niyyar ma sako ma an rubuta ma, amma ba nan ba wani waje da yake da wannan. Haka kuma ake ninka zunubanta, yadda ake ninka alheran nan nata haka ake ninka zunubanta. Domin Allah tabaraka ta ce niyya ma sai na ɗanɗana wanda ya niyya ma sai na ɗanɗana ma azaba mai tsanani, to bare kuma ya aikata. Maka ce Allah ya sanya mayan ƙarfan hadaransa a ciki, mayan ƙarfan hadaran Allah gaba ɗaya na nan Maka. Duk musulmi kai ma kowaye ma yana ji Allah yana fuskansa ya zo Maka, sai dai ya san ba dama. Wani akan da ya je Maka nan wani dalilin ma musuluntarsa kenan, ya je dai ya ga wannan waje duk gabare yadda kake jin daɗi kaga an nuno a kebul ga masu ɗawafi ga kaza, yadda kake jin daɗi, bare kuma kai kana ciki gashi yanzu za ka dawo, amma da kaji an ce an fara tafiya hankalinka ya tashi. Gwara ma wanda bai je ya dan zai dan yi haƙuri, amma kai da kaje ɗin nan sai dai in ba hali haƙuri ya biya. To maka ce duk mai duwan nan Allah yake jawo zuciyoyin halitta kamar yadda mayan ƙarfe yake jawo ƙarafa. To kuma su je su gama zama a ciki din, a gama kaza, ba dan in guzurinka ya ƙare sai kaga ta zama 'yan lahira 'yan kaɗan ba. Guzurinka in ya ƙare sai kaga ta zama ma lahira, ba dan haka ba wani in ya je ba zai dawo ba. Ba dan kuma zamani ya zo da biza da kaza da dan ka kuma garin ya zamanto fauda gashi nan a banza, kuma kowane shaidani ma ya je ya kafa shaidan, duk da wannan tsanani na hukumar Saudiya ma ya ka gani abubuwan da ake. To ba dan haka ba, amma ko su hukumar dai idan mutum ya yi wajen shekara 70 ko 80 tsoho, to suna ƙyale shi. Da ma sun san dai wannan ya je yana so abin da ya sha a nan ne. Za ga Indiyawan nan da shauran da ya tsofaffi dai ba su cika, za ana ƙyale wannan. To kuma ko mutum yana so za a iya masa ya gama da ake yi wanda zai dan zama a ciki. Don manzo Allah sa Madina ita tafi mana da mun sani mu musulmi. In za ka iya tawo ka je ka zauna a can. In kuma ka lura me ya muradi soyayya annabi da zama tare da kaza kaza, an kaga ga wani waje da yafi nan kuma saboda ga yanda duniya ta yi ga abin da Allah ya zuba a ciki, to sai ka tafi can duk gabaki da yafi duk gabaki da.
Inda sai na Ali ya san haka, amma kuma ya ɗauke kalifanci ma ya komar da shi Kufa, saboda kuma ga dalilai duk gaba ki ɗaya. To wannan kenan. To bari dai duk lokacin da ka yawaita ziyartar ta ma, sannan ka ma fi yin shauƙinta, ba za ka ce wai ka gaji ko ka gundure ta ko kaza kaza. Kuma ka yi ƙoƙari da zuwan da ziyaran da hajjin duk ya zama dan Allah ne. Kyau kai kake ba da naka ma, ba wai ko zan je in haɗu da kaza kaza kaza. Mun yi umra da wani mai ban mamaki mala abin da kaza. Mun zo Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallama farkon Ramadana, ga daɗi mala, ga kuɗi a aljihu, ga ba garin ba mutane da yawa tukun yan kuma kaza ga kaza, ga an sauka waje mai kyau, ga hasken Annabi sallallahu, ga ƙanshi, ga kaza, ana taku ɗaiɗai, sai an koma maka. Haba, ai alhazai na duk wanda za su bani abu suna can maka. Kaga wannan ba wannan ake faɗa ba. Ka je dan soyayya, ka je dan in wani ya baka mai kyau ne, ba kai ka ce haka, a ba dan shi ba, ko dan za ka yi kaza kaza kaza. Ce a amma har rikici ya kusan ba na ce wallahi hajjin bara mun zo, hukuma ta ki bari, wakilan hajjin suka ki bari mai kwana 8 don mu samu sallolin nan 40 a nan Maka. Muna kuka muka bar garin nan, amma yanzu mun zo muna da yancin mu da kuɗin mu aljihu, da kuma ka ce wani ya tafi Maka. Wallahi sai ma goman ƙarshe ma za mu je Maka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai wani bawan Allah, shi a janabu ne ma, ba daga cikin mu ba ne ba, amma dai kuma ya ga dai yake tare da mu, sai ce ko kun gani dai, bari mu ko hukunci. Kai ya nuna ne ce ba za a yi naka ba, ya nuna shi ma ta ce kai ma ba za a yi naka ba, mu yi kwana 10 dai. To ka a ce mun mai wuyan hali, na ce to ba laifi, mu yi kwana 10. Haka muka yi kwana 10 nan malam, ranar 10 ga Ramadana muka taho Maka. Allahu akbar. Allah ya nuna hikima samala, aka ajiye mu can matsala kude wacan gaba da wata makarantar Nasiriya, ba ka isa ka ce za ka zinga zuwa da kafa ka zo kaza ba. Ai mutumin nan muka taho da kafa a zo har wai kaza kaza kaza, ya zama sai mota yake hawawa ya zo. Aka yi wajen kwana nawa, Allah yana shi ganin ko alhajin nasa guda ɗaya. Daga yana cewa ni da na sani wa da a zo ce wallahi ban yarda da wannan kalmar ba. Ka ce da na sani wallahi da ke kawai. A ba ka cuce muka ce da na sani ba. Muna cikin daɗi, muna gaban Muhammadu Rasulullah, ka ce sai kuma yanzu ka so ma da na, wallahi ba zancen da na sani, da ke kawai. Da ke kawai. Mu tafi kawai mun zo dai kenan. A zuciyata ina ka ɗanɗana. Wannan garin da kake gani, in ba 'yan halara ba, ba wanda zai wa daɗi maka, sai 'yan halaran Allah kam kaza kaza. Aka yi Allahu akbar, aka sai ni din, sai ni na gano wani alhajin. Ce ko kuna ina ne? Ina ta neman kuna, ina ce kuna ina shan da suna wallahi komai na ya kare, sai dala 300 na mu uku ne da sai na zo na jefa ma dala 100, to ga ni na gano ma Alhaji gashi. Kai Allah ya hana ka ganin Alhaji, duk kuɗi ya ƙare a nan da kaza kaza. Mutum ya je dan zatin Allah, ba laifi ka ga manzo Allah sallallahu alaihi hajji da umara suna kore talauci kamar yanda ziga zigi yake kore talauci. Ka je dan zatin Allah, in ka ga wani ma ya baka kuma wannan lamarin Allah ne duk gaba ki ɗaya. In ka ga ya baka ba za ka taɓa manta shi ba, saboda ƙaramar lahira ce inda ya koman ka ya ƙare. To bare fa kuma a Jidda ya zama ba jirgi kuma komai ya ƙare abincin. Shehu radiyallahu ya ce siraɗi kenan, wa jiddata min dunil jinani siratu. Ya ce gari na kan aljanna ce, gidana ne. Sannan garin manzo Allah sallallahu alaihi shine babban aljanna ba, amma daga gari na zuwa Madina manzo Allah in Allah ya sai ka zauna a Jidda to fa sabran ka yi haƙuri. In Allah ya sai ka zauna a Jidda kwanakin nan ba jirgi to fa sabran ka yi haƙuri. Wa jiddata min dunil jinani siratu, ai sirati ce mala.
Dan wannan dankalin turawa ɗin nan ɗan kaɗan za a ɗan soya, a ɗan zuba ma ɗan tumatiri a kai riyal 10 wajen naira 400 a cikin 'yan leda duka. Wato ina kuma abinci ne kaza kaza. Hikima ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan Maka ce take da wannan alfarma duk gaba ɗaya. Ya zo akwai wurare da Allah yake karɓan addu'a a cikinta, duk malamai suna nan sun rubuta shi. Yawa kuma ake wanke zunubai a ciki, ake yaye bakin ciki. Tana da keɓance-keɓance. An haramta ka ɗau makami a Maka, an haramta kuma kowa ya kai hari a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce garin nan bai halatta ga kowane mai yaƙi ba. In an ce to shi ɗin da ya je ya fito maka, ku ce awa ɗaya Allah ya bani kawai, kuma ya ɗauke ta. Kuma shi ma kaga ai sai da yayi ta ƙoƙari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da addu'a da dabara da yanda Allah ba kai ya sa a yaƙi a ciki ita fato maka ta din. To wannan kenan. Ya zo dujal ba zai shiga ba Maka da Madina dujal ba zai shiga ba. Akwai mala'iku suna mashigarta duk gaba ɗaya sun tare, sai dai ya ihu ya buga abin da zai buga nasa su fito, amma dai ba zai shiga ba. To wannan kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ita ce garin da ya fi so a cikin zuciyarsa kafin ya yi hijira. Amma bayan ya yi hijira sallallahu alaihi wasallama, sahabbai sun yi hijira, kowanne kullum dai zancen Maka. Manzo Allah ya addu'a, Allah ka soya mana Madina fiye da yadda muke son Maka. Kuma yanzu shi ya addu'a, Allah ya sa su so Madina fiye da Maka. Daga nan kuma Allah ya juya abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi son Madina saboda addu'ar da ya sahabbai ma. Amma da kowa da ya dan so maka zazzabi ya dinga, ai Maka kenan, ina tuna waje kaza da waje kaza. Haka hadisi ya zo. Abu Huraira yana waƙa, sai na Abubakar yana can yana zazzaɓi, yana mun tuna gidanmu kuma da kaza. Manzo Allah ya ce Allah ka soya mana Madina fiye da yadda muke son Maka. Tun daga nan duk na Allah, ba wai dan Maka ba ta da daraja ba, a'a, kuma yanzu addu'a manzo Allah shi ya san komai. Duk na Allah haka kuma ya fi son Madina. Wannan kuma addu'an manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Shi kansa manzo Allah duk in ya fita tafiya, in ya dawo da ya hango gidaddajin Madina, in akan doki yake sai yayi sukuwa, yayi turjiyar doki, ya ce hazihi ɗaiba, hazihi Madina, ya mata kirari, ya mata kirari, bismillah, ga kujera, bismillah, to, bismillah. Sai yayi mata kirari. In akan raƙumi yake sallallahu alaihi wasallama, sai ya daki raƙumin ya gudu, sannan ya zamiya da ake cewa, sannan ya mata kirari sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk san Madina sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan, saboda addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yi. To wannan ita ce Madina. Kuma manzo Allah sa ya yi addu'o'i da yawa. Duk albarkan nan da Allah ya zuba a Makka, Allah ya ninka ta ya zuba ta a Madina. Allah ya kaza. Wannan kuma addu'a manzo Allah sallallahu, amma dai da farko manzo Allah sallallahu alaihi ce ke ce garin da na fi so, ba dan mutanen ki sun fitar da ni ba, wallahi da ban fita ba. Dan haka shi a wajen Imam Malik da wajen Imam Shafi'i, Madina ta fi Maka. Wajen shauran shugabannin kuma suka ce a Maka ta fi Madina. Amma dukkan su su hudun nan suka ce amma nan shabbaki inda manzo Allah yake kwance nan kan ko al'arshi bata kai ba, ko al'arshi bata isa ba nan wajen duk gabaki da. To haka in ka duba Futuhatul Makkiya sifili na farko ƙarshen sa ya kawo duk waɗannan rigingimai da aka dinga yi da malaman Makka da malaman Madina da waƙoƙin da aka dinga yi da kaza kaza, kowa yana nuna falalar da a cikin girmamawa, ba a cikin faɗa ba, a cikin girmamawa. Da haka Shehu radiyallahu anhu na farko dai ba Malike ne, na farko kuma Shehu Ibrahim ne. Gaba ke Madinatu khairul khalqi daibatu a'azamu biladi ilahi alamin wa abkamu a'azamu biladi ilahi alamin. Malikanci da kuma Shehu ne radiyallahu ta'ala anhu. To wannan kenan. Da darajojinta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, shine gari mai alfarma da Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama shi. Yana daga alfarman Maka ko farautanta ba za ka kora ba. Dama kai farauta kan bai taso ba, to ya kora yake? Idan ka ga barewan Maka a cikin inuwa, baka isa ka kore ta ba, kai ka zauna a inuwa, kai zauna rana. Maka ce nan. Tattabararta haka, baka isa ka Kore ta ba, da ka buga da duma, Allah ya kiyaye, tattabaran Maka ta tashi saboda tsoro fanka ta make ta, sai ka biya. Ba kuskure ba ne, ka taɓa tattabaran Maka ta harami duka baki da ga sunan bila adin, ana zuwa musu hatsi, ana siya, ana abu. Manzala sai ya haram, sai Abbas da manzala sai yana faɗan hadisin ya haramta kaza har bishiya ta yanzu duk wannan gine-gine da ake, ko bishiya aka zo aka tara ake so a cire ta abu, sai hukuma ta biya harajinta, sai ta biya diyarta. Ko me a maka za ka gusar da shi ka yi wani sai ka biya diyarsa duk gaba kida. Abbas ya ce da manzo Allah sallallahu ya Rasulullah, sai dai tsaure. Tsaure shine abu kaman gamba ɗin nan, wannan abubuwa da ake ya ce saboda makera ya Rasulullahi, saboda kuma rufin ɗaki, sai dai tsaure ya Rasulullahi, saboda makera, saboda manzo Allah ya ce to sai dai tsaure din iskiru, sai dai tsaure din tsauran maka ne kawai ka iya, in kai makeri ne ko in za ka yi rufin ɗaki da shi ko in za ka yi wani abu ka iya zuwa ka yi ba an ba haka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda kuka gan shi a haramun mukan nan yana taka alfarma, na halatta muku kayan jikinsa, na ba ku kyauta. Da za ka mutu yana taka alfarma a je ka murɗe shi ka ƙwace kayan jikinsa gaba ɗaya. Akwai sa abin da ya ta kai tsira da ce wallahi annabi ya ba mu kayansa duka. Wato ma'ana yanzu kuma sai dai hukuma, ba kai ita hukuma tana nan da ba wai kai ba, hukuma ita ta za ta yi. To sallallahu alaihi wasallam. To wannan yana daga cikin ya zo a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu ni ne farko wanda ƙasa za ta tsagewa, sannan sayyidina Abubakar, sannan Sayyidina Umar, sannan in je Baki'a Allah ya tashi duk mutanen Baki'a, sannan in je Maka Allah ya tashi duk mutanen Makka. To zaka ce ina zancen magana Sayyidina Ali, sharifin ɗan gidansa ne ka ƙwarai da wannan karaman manzo Allah, saboda Sayyidina Ali yana Kufa, yana Kufa Iraki. Duk da manzo Allah ba ni wa'annan duk ba su da nisa, amma dai ka'ida ne ake bi. To shi kuma zai taso da nasa mutanen Iraki makabarta akan ƙasar Allah wadda yau ba irin ta sai makabartar Najaf, kilomita wajen nawa ce, duk kuma makabarta garin gaba ɗaya kusan makabarta ne, ba ga kowa so yake aje abin da ya sha'ana saboda ya tashi a ceton Sayyidina Ali. To haka ma ba Sayyidina Ali shi kaɗai ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk inda sahabi na yake zai ceci mutanen wannan nahiya. Duk inda sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake zai ceci wannan mutanen nahiya ɗin nan. To haka kalifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da haka ake so a binne wani babba a waje dan ya zamanto ya ceci wannan. To manzo Allah ya ce haka zan tashi tsakanin haramaini ɗin nan guda biyu. Wata ruwa ma ɗaukan makabartar Baki'a din da makabartar Mu'alla din, haka za a ɗebe su a zazzage su aljanna kawai. Ba zazzage su aljanna kawai za a yi. A dai mutum. To ma'ana mun gode Allah, in Allah ya zama ka mutum mai an gama ma. In kuma ka so manzon Allah duk inda kake, ka zamanto tare da shi duk inda kake, to ana tare. Ka zo manzon Allah duk inda kake ka kaza. Maka tana da sunaye da yawa da yawa. Abin da ya samu kai wannan kasabi da a karatun ake. Ya daga cikin sunanta Makka. Wa huwa allazi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi badini Makkata min ba'di an asfarakum ala sunanta Makka. Makka. Makka ma'anarta halakawa da tauyewa. To an faɗi Makka saboda da take halaka zunubai. Duk zunubin ka an ka za ta tauye shi, ta halaka shi duk gabaki ɗaya. Ko kuwa an faɗe ta Maka saboda duk azzalumin da ya nufe ta da yaƙi sai Allah ya halaka shi. Duk kuma an gwada, an gwada. To mutane abu yana ba su to ya aka yi Hajjaju bin Yusuf Sakafi, ya aka shi ya shiga? Malamai sun ba da hujja, sun ce Hajjaju bin Yusuf Sakafi ba Maka ya nufa da yaƙi ba, ba wai Maka ba ta yi masa ba, irin Tubba, Yaman da irin kuma Abrahata, ba wai ya nufin zai halaka Maka, zai rushe ɗakin ka, zai, ba wannan Ibn Zubair ya nufa. Gwamna ne ya tumbatse ya ce ya zama shugaban ƙasa. Misali, Abuja ta taso da makamai da shugaba da shugaban sojoji da kaza kaza. A ga yanzu ba wai garin aka je yaƙa ba, a'a, shi wannan ɗan tawayen aka je yaƙa da waɗanda suke tare da shi.
Sayyidina Zubairu, Abdullahi bin Zubair shine farko wanda aka haifa a Madina. Babarsa Asma'u yar Sayyidina Abubakar zatin Nidaqaini. Sannan babansa Zubairu bin al-Awwam, gani kashenin Annabi, hawariyun Annabi, kuma shi ma ba Hashim din ne, babarsa ita ma ya Abdul Muttalib ce, duka baki ɗaya babar Zubair. To kaga to wannan da falalarsa da kaza kaza da kuma bawan Allah ne, amma Allah ya yi masa mulki. Shine wanda aka je za a kashe wani wanda ya laifi ɗin nan hukunci abu, sai da ku sarauta ni, sai na yi duka za ku yi duka. Ake cewa ba a taɓa ganin son mulki irin wannan ba, wajen kashe. A wajen kisa ma sai an yi sarauta, sai na yi duka za ku yi duka. Duk ga baki da. To Allah ya radiyallahu anhu babba ne, amma kuma babba bai hana yana da wani hali wanda kuma sai a faɗa ba, hali daban babba daban. Kaga wani hana yana da wani hali, Allah ya masa mulki. To shi kuma ya da'awar kalifanci da Makka da su Madina da su Ɗaifa da zuwa dai aka, to Hajjaji aka, Abdulmalik ya turo Hajjaji aka zo aka tsare Makan, aka yi komai saboda shi aka jefi Makan da majajjawa, Ka'aba wani waje ya rushe, aka wani waje ya ƙone, abu dai gashi nan. Abu Hurairah ya ce wallahi da na gaya muku Annabi ya ce min za a yi wannan da kun ce makaryaci ne. To gashi ya faru duk gaba ki da har shi din aka kashe shi Hajjaji duk abu da tarihi an sani. To ma'ana Hajjaji ba wai Makan ya je yaƙa ba, ya je yaƙa Abdullahi bin Zubair. To da haka Allah bai maganin sa ba. To wannan kenan. To sai dai kuma zu sauyi kataini, wannan mai ɗan ƴan ƙananan ƙafafuwa da zai zo daga Yaman ko daga ina ne nan ƙarshen duniya kuma ya bubbuge Ka'aban ma gaba ki ɗaya. Shi kuma wannan Allah ne ya sallada shi akan ta, a'udhu billahi. Shi kuma wannan nan tashin kiyama ma Allah zai turo shi kuma wannan ma saboda dai jin haushin kakansa ya kasa, to bari ya zo ya abin da kakansa ya kasa. Abraha ya kasa, bari shi ya zo ya abin da Ka'aban nan wata rana wannan zuwa ga Allah zai zo ya make ta ya mai da ita duwatsu duwatsu. To malamai sun ta yi kila ma wannan lokacin ma kuma ma Allah ya aiko wannan iska, duk wani mumini ma ya mutu. To ba shi kenan ma me ma amfanin ta ma, tunda ma ba wanda zai zo ya tura shi kenan ma Allah zai kila hadisi da ya zo shi kuma za a yi wannan. To wannan kenan. Ba dan kiyayewar Allah ba, ba wanda bai zaci bayan 11 September Bush zai buge ta ba. Ba musulmin da bai zaci wannan ba. Allah ya kiyaye ta. Amma kowa ya zaci babban ramuwar da zai yi ya daki ɗaki nan. Kuma filan shi ma ya faɗi wayansu maganganu, amma Allah ya kiyaye ta duk gaba ki ɗaya. An yi abubuwa, wayansu daga cikin ƙungiyoyin musulmi sun keta alfarmata, Karamiɗawa sun keta alfarmata, sun zo sun cire Hajar al-Aswad ma sai da wajen shekara 20 da wajen biyar baya Maka. Hajar al-Aswad yana can hannun Karamida duk gaba ki ɗaya. Har sai da shugaban Karamida ya mutu, Allah ya wuta da shi. Sannan kuma su da kansu Allah ya watsa tsakanin suka yi ta yaƙin basasa tsakaninsu, Allah ya raunana su. Sannan kalifan zamanin kuma ya yaƙe su, Allah ya ba shi nasara. Sannan aka kwato Hajar al-Aswad a hannunsu. Daga Maka zuwa can Sham inda suke, raƙumi wajen 1000 ne ya mutu a ƙarƙashin Hajar al-Aswad. Da an ɗora raƙumi tafiya ya kaɗan ya mutu, sai he ka je dai. Da an ɗora raƙumi tafiya ya kaɗan, sai da raƙumi wajen 1000 ya mutu kafin ya je. Amma da aka kwato shi, raƙumi ɗaya ne ya ɗauko shi, ɗan ramamme ma kafin ya zo maka ya yi ƙiba. Kafin ya zo maka ya yi ƙiba, alfarmar Hajar al-Aswad. Wayannan abubuwa a sarari suke, alfarmarsu a sarari take. To kila shi sa aka sa mata Maka, sai Bakka. Bakka ma sunanta ne. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan. To shi ma Bakka rabawa, ketawa, ɓatawa, juyarwa, dan da ƙauyensa Bakka. Duk shi ne ma'anar yaren abin da take nufi. Allah ya sa mata suna Bakka saboda duk wani mai tsaurin kai, duk wani mai sai ta rankwashe ta buge wuyansa, ba zai yaƙe ta ba. Ko kuma duk wani mai jiji da kai sai kaga ya zama na Allah, ya sunkuyawa da Allah wuyansa. Duk an shiga harami, kowa sai kaga ya yi zuhud, ya zama na Allah, ya yi ladabi ga Allah, ya yi saboda yana cikin Bakka.
Kila iya nan inda Ka'aba take, kila duk wannan haramun da muka faɗa shine Bakka, lallazi bi Bakkata. To wannan kenan. Sai Ummul Qura, uwar garuruwa, uwar alƙaryatu duka. Ummul Qura, uwar alƙaryatu duka. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqul ladzi bayna yadayhi wa litunzira Ummul Qura ko wa man hawlaha. Ummul Qura ita ce uwar garuruwa. Da haka duk dan haka Allah ya ce al'akifu fihi wal badi, mazauni a cikin Makka ɗin nan da ɗan ƙauye da zai zo ko ta ina, ko daga America zo suna ka ɗan ƙauye in ka zo Maka, saboda ka zo Ummul Qura, ita ce capital ɗin duniya duk gabaki, ita ce uwar garuruwa duk gabaki ɗaya, Ummul Qura kenan. Domin ƙasa daga Maka ta fara sandarewa. Farkon abin da Allah ya halitta alƙalami, wani hadisi durratul baiza lu'lu an ya fara, wani hadisi hasken annabinka ya Jabiru. Shehu ya ce duk abu ɗaya ne, duk ana nufin haƙiƙa Muhammadiyya. To sannan kuma hadisin Jabiru, hadisi wannan haske Allah ya fasa gida huɗu. Farkon abin da Allah ya fara halitta bayan alƙalami, bayan wannan al'arshi, al'arshi, sannan masu ɗaukanta, sannan masu ɗaukanta. In ka duba wannan hadisi na Jabir gashi nan cikin Faidul Ahmadi, za ka ga hadisi ne ingantacce, Abdulrazak ya fitar da shi. Na ga wani ya yi littafi guda akan ya tabbatar da shi, kuma ƙarshe ya ce kai ya sukultu ne tabbatacce ne. Ya yi ka sha wahala da ka duba Faidul Ahmadi da ka huta duk gaba ɗaya. To al'arshi sai Allah ya kalle ta da kallon kwarjini, yake gumi, shine ruwan duniya ɗin nan duk gaba ɗaya, ruwan duniya ɗin nan duk gaba ɗaya. Shi ma saboda tsoron Allah ya dinga bugawa, ya dinga bugawa, ya dinga bugawa har ya kumfa. Wannan kumfa Allah ya halicci ƙasa da ita. Farkon inda ya fara sandarewa inda Ka'aba take yanzu duk gaba ɗaya. Tururin ruwan kuma Allah ya halicci sama da shi. Kana tara ta kan mun yi wannan waje a tafsiri, to haka ake faɗa. Ƙasa kuma Allah ya ɗan adam da ita. Yanzu Adamu min turabi, Adamu daga ƙasa yake, ƙasa kuma daga ruwa, ruwa kuma hadisin musassali wannan kuma ruwa kuma manzala sallallahu alaihi wasallam ce min ad-dababati, daga girgije, wad-dababati min an-nur, girgije kuma daga haske, haske kuma daga Allah. Shi an koma Rabbul Izzati. To bai hana kuma zancen al'arshi duk gabaki ɗaya ba, ita ma ai daga haske ne duk gabaki ɗaya. To ita ce cibiyar duniya. Ai kan ƙasa ɗin nan, busasshe ɗin nan, za ka ga kamar Allah ya watsa su ne sun kewaye duniya duk gabaki ɗaya. Kuma Maka ɗin nan ita ce dirkar ƙasa duk gabaki ɗaya. Don haka su hukuma Saudiya da ƙwararru na duniya duk gabaki ɗaya sun yi yadda kowace ƙasa za ta ga alƙiblarta, ga kaza, ƙasa kaza tana kaza. Ɗan kaɗan daga cikin abin da suka yi yanzu, idan muka fara daga gabas, gabas nan kuma har gabas ta nesa, ƙarshen bangon duniya, ruwa inda ba wani kaza kaza. To idan muka fara ta gabas, gabas ɗin nan ga dai Saudiyan inda kake ciki, ɗan wani abu daga cikinta, sannan ga Oman a bayanta, sannan ka tafi, ka tafi kuma za ka tafi Hindiya, Hindu a bayanta, sannan za ka tafi Thailanda da Vietnam, za ka tafi Cambodia da Nepal, za ka tafi Burma da Bangladesh, za ka tafi Taiwan, za ka tafi Yaban, za ka tafi Philippines. Ka je ƙarshen duniya ta gabas. Yanzu ta gabas kenan duk gaba ɗaya. Sai yanzu kuma miyo arewa. Don ka ɗan matso gabas ɗin ma ka kamo hanyar arewa, ga Saudiyan, ga Imarat, ga Bahrain bayanta, ga Qatar, ga Pakistan, ga Afghanistan, ga Tajikistan, ga Sin, ga Mongolia, ga Korea ta kudu da ta arewa.
Ka zo ƙarshen duniya. In ka ɗan matso har yau dai Saudiya, sannan ka je Kuwait, Iran, Turkmenistan, Uzbekistan, Kirgiziya ɗin nan, sannan Mitan, sannan Kazakhstan, ba wani abu gabansu sai hamada ko ruwa. In ka ƙara kewayewa kuma, in ka ƙara tahowa dai da gabas kana so ka zo arewa, to ba wani abu nan daga sai Iraki, Azerbaijan, sai Russia. Tun daga Iraki da Azerbaijan ba wani abu sai dai ka shiga Russia. Daga nan kuma bangon duniya, ka shiga cikin kankara. To yanzu kuma sai arewa, sai arewa ɗoɗar, Moriya, Turkiya, arewa nan sosai ba wani ƙasar Laraba a nan. Daga Moriya sai Turkiya, sai Georgia, sai masha Allah. Arewan kana suka taho yamma kaɗan matso, sai Urdun, Palestine, Lebanon, Rum, Holanda, Lithuania, sai Norway, sai abin da Allah ya so, ba wani abu bayansu. Ka kuma tahowa sai Yunan, sai Albania, sai Macedonia, sai Bosnia, sai Italiya, sai Namsa, Faransa, Almaniya, Birtaniya, Ingila kenan, Islanda, sai Greenland, ba wani abu kuma, ka zo ƙarshensa. Ka taho dai kuma ka so ɗan shigo yamman sosai, sai Misira, Libya, Tunis, Jazair, Maghrib, Spain, Portugal, Canada, Alaska, ka shiga America, sai babu. Sai ka yamman kuma sosai ɗin, Niger, tun daga nan ba Niger, Mali, Mauritania, Senegal, Gambia, Colombia, America, Mexico, Venezuela. Yanzu kuma daga yamma kana so ka yo kudu, to yamma kaɗan, ita ma da yamma ce amma ɗan bauɗewa kaɗan ta Chadi, Nigeria, Cameroon, Guinea, Burkina Faso, Ghana, Sahel Aji, Gambia, Cote d'Ivoire, Abidjan, sai Argentina, ta Chile, Brazil da abu da kaya abu. In kana ɗan matsowa, Sudan, Kinshasa, Congo, Angola, ba wani abu bayansu. In ka tahowa dai, Uganda, Zambia, Namibia, Afirka ta Kudu. To sai kudun sosai kuma, Eritrea, Ethiopia, Kenya, Tanzania, sai ka tafi kuma Madagascar, Mozambique, ba wani abu gabansu kuma sai dai ruwa kuma. Idan ka ɗan bauɗe kana so ka taho daga kudu kuma za ka yi ƙara yiwo gabas, Djibouti, Somali, Mauritius, Mauritius ko Mauritius, to na sai ka taho kuma sai ka zo Yaman. Yaman ɗin nan kuma ba wani abu a bayanta sai ruwa kawai a ƙarshen duniya duk gaba ɗaya. Sai ka kuma tahowa kusa da gabas ɗin kuma ka zo tsibirai ne duk gaba ɗaya. Sannan Sri Lanka, sannan Malaysia, sannan Singapore, sannan Brunei, sannan Indonesia, Australia, New Zealand, duk gaba ɗaya. An kuma dawa gabas. Haka duniya. Wannan ɗan kaɗan abin da Saudiya ta map ɗin da ta sa haka ɗan kaɗan. To kowanne ɗin nan za a ga yanzu dai San kai san kai ne, bari mu ga daga ƙasanmu. Yanzu in ka taso daga Tashile, ƙarshen yamman duniya, can Amerika ne ko? Tashile da Brazil da Argentina da Peru, ka tsallako kuma muna Afirka, Ghana, Sahel Al, Burkina Faso, ka taho Guinea, Kamaru, Nigeria ta Chadi. To sannan kuma ka haura ruwa, galibi yanzu jirgi sai ya ɗan bauɗe ya hau ta kan Sudan. To in Allah ya yarda za ka zo ta in ka goto maƙama, in ka goto hijir Isma'ila ɗin nan kaɗan, in ka goto hijir Isma'ila ba ta wajen Hajar Aswad ba, ka goto hijir Isma'ila ɗin nan, to ɗan kaɗan daga nan muna wannan tsakani. In ka kaɗan goto hijir Isma'ila ɗin nan, Oman da India da abu su suke daidai Hajar al-Aswadi da su Thailand, su Vietnam, su kaza. Dama wannan gaba ta Yamani ɗina, Yaman ana ce ma rukunin Yamani, amma ikon Allah kuma ita da a map din yanzu da aka nuna ma kusan tsakanin rukunin Yamani da rukunin Hajar Aswad, to tsakiyar nan a nan take da za ka tafi duk gaba gida. Wannan duk yana daga cikin abu duniya ga ko ina da ko inda ake sako gaba duk gaba gida. Domin Maka ita ce gaba, Baitul Atiq, tsohon ɗaki ko kuma da ɗaɗɗan ɗaki, duk abu tsohon ana cewa atik, Baitul Atiq shine kawai yantaccen ɗaki da ba wani mai hannu a kansa. A kowane ɗaki za ga akwai wanda yake da hannu a kansa, ɗakin Allah ɗin nan duk dai larabci ne ya ɗauka. To wannan kenan. Domin kuma ita ce alƙiblar mutane duk gabaki ɗaya wanda suka yi imani, ita ake fuskantar ta a sallah. Ita ce mafi girman garuruwa sha'ani. Allah ya ce mata gari kuma balad, gari. Wa iz qala Ibrahim rabbi ij'al hazal balada amina, hazal balada namina. To wannan kenan. Ya zo kuma a cikin suratul baladi, ita ake nufi, la uqsimu bi hazal balad wa anta hillun bi hazal balad. La uqsimu bi hazal balad, ila la za'ida, uqsimu bi hazal balad, na rantse da wannan gari. Ko kuma barla din tana nan, wala ba zan rantse da wannan garin ba, kai kana ciki, kai ne abin rantsuwa. Wa anta hillun bi hazal balad, duk dai yayi duk gaba gida. Sai baladul amin, gari amintacce, duk sunanta ne. Wa hazal baladi lamin, wa hazal baladi lamin, Maka ake wa wannan saboda Allah tun a jahiliya Allah ya amintar da mutanen cikinta na daga yaƙe-yaƙe da abubuwa. Sai balda, gari shi ma dai ba za a ce ɗan ƙaramin gari ba, Bulaida kenan. Sai balda shi ma gari. Inna ma umirtu an abuda rabba hazihi albaldati allazi harramaha. Gashi. Sai haramun aminu, awalan numakkin lahum haraman amina, haramun aminu. Duk dai as bambancin al'ummatai da garuwa duka Allah ya kiyaye wannan gari. Sai kuma wadin gaira zizar'in, duk dai sunansa ne. Rabbana inni askantu min zurriyati biwadin gaira zizar'in inda baitikal muharram, duk sunansa ne. Ma'adin, innal ladhi farada alayka alquran laraduka ila ma'adin, ai makkata, hadda su haci ma sunansa ne. Ƙarya, alƙarya, wa ka ayyi min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akarajatka to alƙarya. Sai masjidil haram. To wannan kenan. Masjidil haram ɗin nan akwai yana da ɗauka huɗu. Idan an ce masjidil haram, Ka'abar ake nufi. Fa walli wajhaka shataral masjidil haram, kaga yanzu Ka'aba ake nufi, Bakara kenan. Kuma Ka'abar ake nufi da duk abin da yake gefenta na daga masallaci. To wannan ma shi yafi galibi. Subhanallazi asra bi abdi laylan min al masjidil haram. Kaga ma daga ɗakin wannan ƴan uwan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ƴan uwan Sayyidina Ali, Atikatu binta Abi Talib, menene sunanta? Ummu Hani, yar Abi Talib, daga ɗakin Ummu Hani ne. A kuma Allah ya ce ma masallaci.
To ma'ana yanzu duk masallacin nan da duk wa'annan gidaje da yanzu duk kusan gidajen Quraisha ɗin nan ba na Masfala ba galibi kuma wa'ansu Quraisha da a can suke da, amma duk ya shiga nan cikin masallaci yanzu. To kaga wayansu ce wannan ake nufi. Wata ruwa kuma dukkan Makka ma sunanta Masjidil Haram, dukkan Makka. La tadkhulanna al-masjid al-harama insha Allah, da za ku shiga Makka. La tadkhulanna al-masjid al-harama insha Allah, kaga yanzu duk Makka ma Masjid al-Haram ce. Ko kuwa duk harami ɗin nan kilomita 22, wannan harami kilo duk wannan abu da muke faɗa ɗin nan kilomita 22 zuwa Arfa, kilomita 13 zuwa Wadin Nakala, kilomita 22 zuwa Ji'irana, kilomita 7.5 zuwa Tan'im, kilomita 22 zuwa Hudaybiya. To wa'annan ɗin nan ɗin nan ana ce masa masallacin Allah mai alfarma, kila shi ake nufi. Daga innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama, kasu shiga nan wajen alfarma ɗin nan, kaga masjidal haram Allah ya gaya masa. To wannan kenan. Wannan dai ɗan kaɗan daga cikin abun Maka kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ce girmama wa'annan abubuwa, wanda ya girmama shi ya fi masa. Khairul lahu, shi ya fi masa inda rabbihi, nan ga ubangijinsa, fil akhirati, a lahira ko. To wa'ansu kuma sun ce da wa'annan din da aka faɗa su ne hurmatin lahi, duk wa'annan da aka faɗa da kuma wannan abu da Allah ya ɗora mana na shari'a, wannan hukunce-hukunce da Allah ya ɗora mana na shari'a shi ma hurmatin lahi ne. Tun daga wajibi da sunna da mandubi an so, da makaruhi an ƙi, da haramun a bari ma kwata-kwata. Wannan alfarma Allah ne su ma. Girmama Allah a cikin wayannan alfarmarsa, ka karɓi hukunce-hukuncen Allah, ka ƙanƙan da kai ga hukunce-hukuncen Allah. Wannan shine girmamawa. Girmama wajibi da girmama sunna da girmama mandubi, ka aikata su, wannan shine girmama su. Wajibi, sunna, mandubi, girmama shi, ka aikata su. Girmama haram da an ƙi, ka bar su. Kai ba ka bar su ba ma, ka bar abin da zai kai ka zuwa gare su. Saddu zari'a da Imam da ake shago, ka bar abin da zai kai ka zuwa gare su, to ka girmama su. To wayannan da duk wannan an fitar ne a cikin wannan, amma kuma waɗannan na zahiri dai ga sunan waɗanda aka faɗa dai, duk wanda Allah ya gayo mana ɗin nan, waɗannan alfarma Allah ne, kuma duk wanda ya girmama su shi ya fi masa a cikin kansa. To
وأهلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
qawla zuwar. Uhilla lakum, Allah kuma ya halatta a gare ku, ko an halatta a gare ku al'an'amu, dabbobin wato jin daɗi, akalan ku ci ba da zabi bayan kun yanka. Duk wata dabba ma da ta zama hala a gare ku ta jin daɗi nan, to sai ku ci bayan kun yanka. Illa ma yutla alaikum. Kaga da Allah ya tsaya a nan wajen, me haram a cikin dabbobi? Da babu. Duk abin da ka ji daɗi da shi kowane iri ne shi kenan abu. Sai Allah ya ce a'a, sai fa wanda na gaya muku cewa shi haram ne. Illa ma yutla alaikum, sai wanda aka karanta muku cewa shi haram ne, taharimuhu, haramcinsa. Fi hurrimat alaikum almaytatu wad-dam wa lahmul khinzir ma uhilla li ghayri llahi bi ko wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akala sabu wa ma zubiya ala nusbi wa an tastaqsimu bil azlam ko. To duk waɗannan sai su mushe. To su ma fa manudirra gaira bagin wala adin fala isma alaihi, su ma wanda ya buƙatu da aka haramta din, wayannan su ne haram gangare a cikin Qur'ani. Mushe, hurma alaikum maitatu wa damu, da jini, ya fasa shi daman masfuhan, jinin da aka yanka dabba ya kwarara ɗin nan, to nan haram ne, ba aka ci ba. Kai Allah ya baka nama, mai kaka cin jini kuma? Eh, gari ya zuwa ƙasa. To wannan amma in aka dan wanwanke wuyan kuma shikenan, amma jinin da yake cikin ƙashi, jinin da yake cikin ga wannan duk ba da shi ake ba, sai ka ci abinka a tukunya.
A cikin hadisi ya zo mun kasance mun ci nama da manzon Allah sallallahu akwai jini a ɗan gefen abu. Kuma wannan shine su Laraba ba sa so su ƙona nama kamar yadda muke dafa shi mu ƙona shi. Wata rana ina zaune sahaji suna cin nama, na ce wannan da a ƙasan mu suke ta da an ce mayu ne, da an ganka wani za ka ga jini, amma kuma halal ne wannan daman masu jinin da ya zuba ake nufi, ba wannan wanda yake cikin nama ko yake cikin abu ba, ba shi ake nufi ba. Wala amal da naman alhanzir ko yau wa ma uhilla li ghairillah, da duk abin da aka yanka ko sa aka yanka ba da sunan Allah ba tabaraka wa ta'ala, ba za a ci ba duk gabaki ɗaya, sai abin da ahli kitabu suka yanka. To shi ko wannan ko sun faɗa annabi Isa din su tabi komai ne a wajen sa, amma kuma annabin Allah ne a wajen mu, hurmatullahi ne a wajen mu duk gabaki ɗaya. Ba za a zo ka zo yanka ma ka manta, sai da ka yanka ka ce to bismillah dai alhamdulillah dai, ba kai musulmi ba ne dai, ai shikenan kai bismillah ta yanka, bismillah ce ta yanka shi, shi ma ya halatta sai a ci. Ba a ce abin da aka manta duk malamai su ce wannan ya halatta sai a ci. To wal mawquzatu, da wanda aka buga mata wani abu aka ta faɗi, wal mutaraddi, da wanda ta faɗo daga sama, wa ma akala, da wanda namun daji suka ci, in dai a hankali ta iya rayuwa in an mata magani. To illa ma zakaitu, to Allah ya ce da duk waɗannan in kun tarar da rai kun yanka ta yi motsi da sai a ci. Duk waɗannan abubuwa in wannan ɗihatu da wadda wata ƴan uwata ta soka da ƙaho har ta huda mata ciki duk gaba ɗaya, in dai an yanka an zo an tarar da rai an yanka sai a ci, duk ba da wayannan ake ba. To in dai ba wayannan abubuwa da na gaggaya muku ba, to na halatta muku dukkan abin jin dabbobi na jin daɗi duk gaba ki ɗaya. Sai wannan na kan taro fashtan rijisa, ku nisanci ƙazanta min al-awsan na daga gumaka. Ai arrijisa ita ƙazanta kanta ma allazi huwa al-awsan, ma'ana ku nisanci gumakan ma su ne kan ƙazanta duk gaba ki ɗaya. Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun, ma'ana su gumakan kansu ma ƙazanta ne duk gaba ki ɗaya. Wajtanibu qawla zuri, ku nisanci faɗin ƙarya, ku nisanci shaidar ƙarya, ko ku nisanci faɗin ƙarya. Me ya faɗin ƙarya? A shirku billahi, tara Allah da wani ainihin ne uwar ƙarya ko? Ka taɓa ganin babu ta zama tare da akwai? Allah akwai, waninsa babu. To ka ce da babu ita ma tana tare da ai kai ne makaryacin da ba a taɓa yin ɗan zuri kenan ma. Ɗan zuri kenan. To kaga Allah ya yafe wa mu ma mahajubai irin mu ko? Da muka ga babu ita ce ga ta muke gani, da muka ga akwai kuma ita ce ba a gani. Akwai zurin da ya kai wannan? Wannan kuma dai sai dai Allah ya yafe. Amma ba ɗan zuri irin wanda ya ce Allah yana akwai wani Allah kuma bayan Allah zai bauta masa. To wannan wancan bu ƙaular zuri, wannan shine ƙarya kenan. Hunafa lillahi, kuna masu miƙa wuya ga Allah, adili na masu karkacewa an kulle dinin ga dukkan wani addini suwa dini sai addinin Allah. Gaira mushriki na bi, ba masu tara Allah da wani ba. Wannan daɗa ƙarfafa abin da aka faɗa a bani irinsa aka faɗa. To kila ƙaulu zuri ɗin nan tara Allah da wani, sun kasance su kafirai a cikin talbiyarsu ta Maka, abin da suke faɗa a talbiyarsu ta Maka. Kaga nuna labbaik Allah, annabi da ya zo sai ya gyara abu sallallahu alaihi wasallam. Labbaik Allah ba wai mu musulmi suka fara faɗa, a dama Quraisha haka, kafirai haka suke faɗa, larabci ne. Sai labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka illa sharikan huwa laka tamliku huwa ma malaka. Wannan wasa wasa kenan malam. Allah amsawarka bayan amsawarka ya Ubangiji, amsawarka ba wani abokin tarawa tare da kai. Suka ce sai dai abokin tarawa da naka ne dai mallakar ka ne da shi da abin da ya mallaka, amma kuma dai shi ma Ubangiji ne tare da kai. Akwai wasan da ya kai wannan? Akwai wasan da ya kai kaga wannan ai ya zama wasa. To haka suke tarbiyan haji. To ku bar wannan magana, wannan ku da kan kun san ƙarya ce. Shine wajtanibu qawlan zuri, ku ce labbaika la sharika laka illa sharikan huwa laka tamliku huwa ma malaka. Da ka ku faɗi haka. To ko kuma ku bar qawlu zurin ma, duk wani magana ta ƙarya ma a bata bare shaidar ƙarya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Allah ya haɗa kafirci da shaidar ƙarya tare.
Duk wanda ya je shaida ƙarya ko a kotu ko kaza, da shi da kafiri duk abin su ɗaya ne, illa dai shi yana musulunci, amma dai duk Allah ya haɗa. Allah tabaraka ta ce manzo Allah ya ce a karanta wannan aya a ji. Wacce ni burinsa min al-awsani wajtanibu qawla zu. Allah ya haɗa shaidar ƙarya da bautar gunki waje ɗaya, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To da kuma shaidar zur, ƙarya da duk dai abin da bai dace ba, duk a bari duk gabaki ɗaya.
ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Fi makanin sahiya. Domin wa man yushrik billahi, duk wanda ya tara Allah da wani ko duk wanda ya shirka, faka ma'ana ya mutu, ma'ana ya halaka, ba shi da tsira. Shine Allah yake so. To ya zai nuna mana halaka nan? To ga yanda ya halaka. Wanda kana me ya Hausa, saki reshe kama ganye. Yanzu wanda yake kan bishiya ya saki reshe kama ganye, yaya? Ma'ana ya halaka. Wanda yake tare da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake shi ya kama babu, akwai ganyen da ya fi ba? Ai gwara ma kila wanda ya taka ya kama ganye ma za a ce a dan kama wani abu, wanda bai kama komai ba. To man yushrik billahi, duk wanda ya tara Allah da wani, faka annama karra, kai ka ce sakada ya faɗo ne mina sama'i, daga sama. Kaga dai wannan sai mutuwa ko. Fata ka dafa hudairu, gashi ya faɗo zai faɗo ƙasa, kuma tsuntsu ta zo ta fauce shi, mikiya ta zo ta fauce shi, ko ta ƙara ma gudu ko ta ina ma ta kuma cilla shi ma. Kila da Allah ya sa ta ƙyale shi ma ya faɗo, kila ya faɗo cikin rairayi. Amma yanzu in ta buga shi kamar bal kuma ya je maku da dutse kuma ya gani. Haya, fata ka ɗafo ɗaya, tsuntsu ta zo kuma ta fauce shi. Ko ai ta kuzuhu bi sur'atin, ai ta fauce shi, ta fauce shi da sauri, ko au ta hawi bihi rihu, ko da ya faɗo daga sama ma iska kuma ta ƙara cilla shi, ko tasqudu, iska ta jefa shi kuma fi makanin sahiqin, kuma cikin waje mai zurfi. A ce ya faɗo daga sama ya zarce rijiya, ma'ana abin kenan, mutum ya faɗo daga sama ya zarce rijiya kuma ai kaga la hawla wala quwwata. Da ma ya dan faɗa kan ƙasa kila karerewa zai, to kuma yanzu ga bala'in rijiya, ga zurfi, ga kaza kaza, ma'ana mutuwa kenan. Allah ya kiyaye mu. Fi makanin sahiqin, waje mai zurfi, ba'idin, mai nisa. Fa huwa la yurja kilasu, ma'anan magana wai ba a ƙaunar ma ya tsira, ba a ƙaunar ya tsira. To haka duk wanda ya tara Allah da wani haka ya zama. Allah ka kiyaye mu. Barka annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karamar riya ma tara Allah da wani. Sai dai akwai bakin tarawa, wannan na kafirai, ga Allah ga wani Allah, ga Allah ga wani Allah, a'udhu billahi da wannan. Sai kuma akwai na musulmin ma, wancan ga Allah ga wani Allah, wannan na kafirai ne, a'udhu billahi. To shi la ilaha illallah sai ta rusa shi. Ba wani uba in ka samu yana bautar gunki na ka ce masa kai ba wani Ubangiji sai Allah, wannan aikin banza kake yi, Allah ne kadai, ai la ma abu da bi haqqin shi wallahi, ba wani abu bauta da gaskiya sai Allah. Wannan shine fasarata a wannan waje. Wajen bakin kafurci, kafiri mai matsa mai dodon tsafi da kaza, ya kawo la ilaha illallah, ba wani la ma abu da bi haqqin illallah. To sai mu musulmi mun gode Allah, ba wani mai bauta a gunki ba ne, sai dai mu bauta wa san ranmu. Mani takaza ilahahu hawahu, dan riya, dan yi dan wani ko da kaza kaza, da dai duk abin da yake cikin riya. Su a wajen malaman zahiri yin abu ba dan Allah ba, su kuma su ba suka ce ai kafirci kenan. To me yin abu ba dan Allah ba? Suka ce ka bari dan wani, saboda tsoron abin da ka ce ba zan yi ba saboda wani yana kallo, amma yi dan shi kuma ai hadari ne duk gaba ɗaya. Wanda bai gane ba dai duk abu da ya suka faɗa duk gaba ɗaya. To nan kuma la ilaha illallah, a nan wajen kuma la maqasuda bi haqqin illallah. Nan ko kai musulmi duk abin da zaka ka nufi Allah, ka yi dan zatin Allah, ka nufi Allah duk gaba ki ɗaya. To sai mu kuma muridai, bayan duk an ko an biyo ta wannan wala, mu kuma babban abin da muke so an ta'budu Allah ka annaka tarahu. Mu kuma ihsani muke so mu kai. Ba ma wai ka ga wani ba, ba wai a yanzu so kake ma kai kaman kana ganin Allah, mushahada. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Nan ko muraqaba, ikon Allah, muraqaba ita ce farko da abu, amma shari'a ma ita sai ta fara sa mushahada kafin muraqaba duk gaba ki wanda za su kai ka kuma zuwa ma'arifa. Yanzu kai abu ka annaka tarahu, kaman kana ganin Allah, haka kake sallah, haka kake komai, kaman ga kana ganin Allah. In ba kai wannan matsayi ba, ka san fa innahu yaraka, shi yana ganin ka. Yanzu da an ce akwai wata kyamara ta CID A nan wajen sai ga ko motsi mutum bai so ya ce kai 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 kai, kyamara tana ganin ka. To ga babbar kyamara Allah tabaraka wa ta'ala, ai Allah yana ganin mu. Mu ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan abu ne mai kyau. Ko ka kai kana ganin kai kaman kana ganin sa duk gaba ki ɗaya. Mai ahalar yana cewa idza atata ila salati fa farriq qalbaka an dunya wa ma fiha washtagil bi muraqabati maulaka. In ka zo sallah ka kaɗe duniya da abin da yake cikin ta a cikin zuciyarka, ka zuba, ka shagala da bauta Allah. Shi ya kai muƙamin. An ci alarin nan littafi ne mai haɗari ba na wasa ba, ɗan ƙarami ne amma kuma uban manya-manyan littattafai da za a yi ta sharhinsa abu ne ga zaka kuma. To yanzu dai ko wannan magana yanzu mai alal ya ce in ka zo sallah ka kaɗe duniya kaf da abin da yake cikin ta. Ina dai masallaci ma a cikin duniya yake, har shi ka kaɗe, har abokan da wata gilmi da kasuwarka da kaza kaza, wata gilmi muraqaba, ka shagala da ganawa da Ubangiji tabaraka, ya kai shi kuɗi ne ba na wasa ba. Wata gilmi muraqabati maulaka, to kaga anta abudallaha ka annaka tarahu. To la ilaha illallah a nan ai la ma'budu bi haqqin illa Allah, kaga ba wani ma samamme da gaskiya sai Allah. Man absara al-khalqa kassara faqad taraka an hijab. Duk wanda ya ga halittar nan ruwan kan titi ne kawai, to wannan ya kuɓuta daga hijabi, ba shi ba hijabi. Amma in ya gansu wani abu ne shikenan ya kaɗe, sai sun tsare ma da Allah ta. To kamar yaya zan yi kaza ka, to kuma wannan ya kaje wajen annabawa ko kuma gadansu, su kuma sun san tiyata da za su yi ma. Al-awwal al-akhir huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin dai tana nan. Abul Hasan Shazali ya ce wannan ɗin nan nukiliya ce, duk wanda aka jefa da huwa al-awwal wal akhir wal zahir sai ta rantsana shi. Duk wanda aka jefa da huwa al-awwal wal akhir wal zahir sai ta rantsana shi. Ba kuwa to yake nan duk hijabu ma jefa shi da huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa yake nan sai wa huwa gani ƙwarai da gaske da ka jefi mutum da la ma'abu da bi haƙi illallah. To wannan da ya duk gaba gida shi za suke cewa akwai kafircin nasarari da na ɓoye da na ɓoyen ɓoye duk gaba gida haka ne. Saboda kuma akwai hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shirkan nan ta ɓuya a cikin al'ummata fiye da yadda bakar tururuwa ta ɓuya akan bakin dutse kuma a cikin bakin dare. Kai ba don wannan hadisi tabbatacce wani sai a ce ma ya shirya wa sufaye ne. Bakar tururuwa akan bakin dutse kuma a cikin bakin dare, haka shirka ta buya. To ashe ya aka ga iya ganin ta ma balle ka ce da wani mushriki duk gaba ki ɗaya. Ka san dai wannan hadisi ba yana nufin wannan tasarari ta mai tsafi ba. To ariya. To dan haka duk karatun da ya zo cewa manzo Allah ya ce al'umma za ta yi shirka ko al'umma za ta yi shiga, yana nufin riya. Yana nufin riya. Haka malamai suka faɗa. To wanda bai kuma wannan karatu ba ya zo ya hau yanda ake yanzu, duk masu sallah ka ce musu mushrikai, ka halatta jinin su, ka zo kana kashe su. Ka zo kana, in an ce ai ba kafirai, ai kaza, ai ce ai riya, ba haka ba ne. A ba karatu a hankula, duk ga riya ake nufi. To ita kuwa abu ne a cikin zuci. Ahmad, ita kuwa Ahmad bin Hanbali yana cewa ba dan zama da yayi da Shebanin Raƙi sufi ba, da wallahi bai san ma me riya ba. Shi da duk abin da yake duk kasaitarsa cikin ilimi zai ce wallahi da duk abin da yake zaton riya ne, ashe ma ba shi ne riya ba. Sai da ya zauna da wannan sufin sannan ma ya gane me ma riya, me ma ba riya ba. Har kuma wannan wani abu ne daban ko ga Abu Hanifa yana cewa ba dan zama ya da wannan sharifi ba, Muhammad al-Baqir ne ko, ba dan zama da ya da shi na shekara 2 ba, ya ce wallahi da ya halaka, da ya halaka. To kowanne haka za a gani, komai kasaitarsa cikin tumba sai ya samu wanda kuma su sufaye sun san yadda ake maganin riya, su suka san ma meye riya duk gaba ki da kila ta yadda kake zaton ma riyan duk gaba ki da ma kai ka shirya wa kanka ba haka ba ne, su ko sun san ma meye ma. Haka dai Ahmadu bin Hanbal ya faɗa, shikenan ma kuma wannan dai duk in ya faɗa abu an gama duk gaba ki da. To su suka san yadda za su yi ma maganin ta duk gaba ki da. To alhamdulillah, Allah ya ba da maganin ta. Huwa al-awwal wal akhir, wala shine babban kapsul.